Dalilin da ya sa Abba yake so ya watsi da mai gidansa Kwankwaso. Ɗan Daudu mai suna Bishira 'yar Gombe ya riga mu gidan gaskiya. Hakika kowa ya sani cewa Allah shi ne ya ba wa Abba Gida Gida mulkin jihar Kano, amma kuma ta silar Kwankwaso. Wato Kwankwaso ne ya zama tsani, ya zama sila, ya zama sanadi, har Abba Gida Gida ya zama gwamnan jihar Kano. Kamar dai yadda a shekarun baya lokacin da Kwankwaso yana gwamna a jihar Kano, shi kuma Abdullahi Umar Ganduje shi ne mataimakinsa. Da Kwankwaso ya gama mulkinsa a lokacin, sai ya ɗauko mataimakinsa wato Ganduje, ya ce 'yan Kano kowa ya zaɓe shi. Kuma cikin ikon Allah da amincewarsa hakan aka yi, aka zaɓi Ganduje ya zama gwamnan jihar Kano tun daga lokacin. Daga nan bayan Ganduje ya zama gwamnan Kano, ya aka yi ya aka yi, wane ne mai gaskiya, wane ne mai laifi? Kawai dai sai matsananciyar baƙar gaba ta ƙullu tsakanin Ganduje da Kwankwaso. Aka zamo ba a ga maciji, aka zamo ba a zama a guri ɗaya. Daga nan kuma shi kenan aka raba gari, magoya bayan Ganduje suka yi gurin Ganduje, magoya bayan Kwankwaso suka yi gurin Kwankwaso. A baya an sha ƙoƙari da yunƙurin sulhunta Kwankwaso da Ganduje, an yi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, amma abin ya ƙi yiwuwa. Har yanzu babu jituwa tsakanin waɗannan shugabanni guda biyu waɗanda a baya tare aka san su, wato Ganduje da Kwankwaso. To yanzu kuma kwatsam wannan tarihi mara kyau yana nema ya sake maimaita kansa a kan Kwankwaso da Abba Gida Gida. Kamar yadda Kwankwaso ya zama silar Ganduje ya zama gwamnan Kano, haka Kwankwason ya zama silar Abba Gida Gida ya zama gwamnan Kano. Kuma kamar yadda Kwankwaso da Ganduje suka yi uwar watsi kowa ya kama gabansa, da alama tsakanin Kwankwaso da Abba Gida Gida ma ana gab da yin irin wannan. Yanzu ma dai rahotanni sun ce a kwanan baya Kwankwaso ya je har Abuja domin ya gana da Abba Gida Gida. Wato lokacin Abban ya je Abuja, sai dai Abban ya ma ƙi bari Kwankwason ya gan shi. Sannan kuma dama Abban an ce ya daina ɗaga wayar Kwankwaso. Wato ko da Kwankwaso ya kira shi a waya ba zai ɗauki wayar ba. Kafin mu ɗora a labarin na makasudin abin da ya sa Abban yake so ya watsi da mai gidan nasa wato Kwankwaso, ga rahoton DW Hausa akan ƙin ɗaga wayar da Abban yake wa Kwankwaso.
Duk da dai ba a bayyana adadin kiran wayar da Kwankwaso ya yi wa gwamna Abba da bai ɗauka ba, amma dai jaridar Daily Nigerian wadda ta samo labarin ta ce har ma ganawa tsakani gwamnan ya ƙi ya yi da ubangidan nasa Kwankwaso. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa wannan turka-turkar siyasa dai ta faro ne tun a watan Maris da ya gabata, a lokacin da Kwankwaso ya yi uwa makarbiya wajen kawo waɗanda za a ba riƙon ƙwarya shugabancin ƙananan hukumomi a jihar da aka yi zargin bai ma tuntuɓi gwamna Abba ba. Yunkurin babbaki ko'ina da ake zargin Kwankwaso da yi ne, wasu ke ganin gwamnan ya ja jikinsa daga hidimar ƙananan hukumomin domin ya nuna fushinsa. Amma a watan Satumba, gwamna Abba ya murza kambinsa a matsayinsa na gwamna, ya sallami waɗannan shugabannin riƙon ƙwarya na ƙananan hukumomi. DW Hausa ma ta yi ƙoƙarin ji daga bakin Sanusi Bature Dawakin Tofa kan wannan sato kasa katsi, amma haƙarta bata cimma ruwa ba. Mun kuma tuntuɓi kwamishinan yaɗa labarai Baba Halilu Ɗantiye, amma shi ma kawo yanzu bai dawo da kiran da DW Hausa ta yi masa ba. Sai dai a cewar rahoton jaridar Daily Nigerian, sabuwar takaddamar ta fara fito da baraka ko rikicin cikin gida da ya kunno kai a jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar ta Kano. Wannan ya ƙara harzuka batun nan na yekuwar da ake yi a 'yan kwanakin nan ta Abba tsaya da ƙafarka. Dama dai ana ta samun shawarwari daga ciki da wajen jam'iyyar da ke son lallai sai gwamna Abba ya bijirewa ubangidan nasa Kwankwaso domin samar da ci gaba a jihar Kano. Binciken jaridar Daily Nigerian ya gano cewa akwai ɓangarori daban-daban da ake zargi da hannu a ruruta wutar rikicin siyasar. Akwai ma wasu bayanan da ke nuni da cewa ana ta ƙoƙarin hura wutar rikici da za ta sa a samu tsagi daban-daban a cikin jam'iyyar, da hakan zai ba da yiwuwa ga gwamna Abba ya sauya sheƙa daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. A cewar Daily Nigerian, wasu dai na zargin jagororin tawayen na siyasa ba su wuce sakataren gwamnatin jihar ba Baffa Bichi, da kwamishinan sufuri Muhammad Digol, da kwamishinan ilimi Umar Doguwa, da sanata Kawu Sumaila, da waɗansu 'yan majalisar wakilai da kuma na majalisar dokokin jihar ta Kano. Wasu na kusa-kusa sun shaida cewa tuni dai gwamna ya amsa wannan kira na ya tsaya da kafarsa domin ya riƙa tafiyar da lamuran gwamnatinsa ba tare da katsalandan ba. Majiyar ta ce gwamna Abba baya so ya bata da Kwankwaso, amma dai yana so ya sami 'yanci ya wala. Majiyar ta.
Ta ci gaba da cewa kusan kaso 90 daga cikin 100 na kwamishinonin da aka naɗa a jihar Kano, Kwankwaso ne ya kawo su, kuma gwamna Abba na aiki da su. A fahimtar masu wannan zargin, har yanzu Abba na yi wa Kwankwaso biyayya. Majiyar ta ce tuni gwamna Abba ke da muradin sallamar wasu daga cikin naɗaɗɗu a gwamnatinsa saboda rashin ƙwarewa ko kuma ƙin yi masa biyayya, amma dai saboda kunyar da ke tsakaninsa da ubangidansa bai yi hakan ba, duk dan dai a zauna lafiya. Dangantaka ta ƙara tsami a daidai lokacin da ake zargin Kwankwason ya sake zaɓo waɗanda za su yi takarar ƙananan hukumomi, mataimakansu da sakatarorin ƙananan hukumomi a jihar ba tare da sahalewa ko masaniyar gwamna Abba ba. Binciken jaridar ya gano cewa tun bayan da aka yi bikin zagayowar ranar haihuwar Injiniya Kwankwaso a ranar 21 ga watan jiya na Oktoba, ba sake ganin su tare da gwamna Abba ba, tun bayan da Kwankwason ya keɓe da gwamna Abba a filin jirgi na Malam Aminu Kano. Binciken ya gano cewa har taro Kwankwaso ya kira a gidansa da ke Miller Road Kano da kuma gidansa na Abuja, amma Abba bai je ba kuma bai bayar da wani uzuri ba. Bayanai ma sun ce gwamnan ya yi alkawarin zuwa taron na Kano, amma ya bar Kwankwaso har tsakar dare yana jiransa kuma bai je ba. Kazalika, Kwankwaso an jiyo cewa ya ma aike wa gwamnan saƙon ya sauke sakataren gwamnatin jihar Baffa Bichi da ake zargin kamar shine madugun 'yan tawaye, amma gwamna Abba ya sa kafa ya shure wannan kira na ubangidansa.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, ɗan daudin nan wanda ake kira Bashira 'yar Gombe ya riga mu gidan gaskiya, wato ya mutu. Bashira 'yar Gombe dai su ne waɗanda suka yi wani bidiyo a watannin baya tare da shi da abokanansa 'yan daudu, wanda bidiyon ya shiga ko'ina, ya karaɗe ko'ina a kafafen sadarwa na zamani. Kafin mu ɗora a labarin mutuwar, bari mu tuna muku da wannan bidiyon da suka ɗora wanda ya shahara sosai.
Yau wato jama'a, yau dai ga ni ga Bishira 'yar Gombe. Bishira, Allah ya haɗa mu. Kullum tana cewa mai kyau zan zo inda ki, mai kyau zan zo. To yau dai Allah ya haɗa mu, ga kuma Mansi.
Allah, ga kuma Mansi.
Nancy.
Kano ba?
Ɗan Kano ba, ga Bishira Gombe.
Ga Bishira Gombe.
Kyau Gombe. Allah dai ya haɗa.
Yau sai na zama yau gokar ki ƙara cewa
Kano.
Za ta yi iskanci da rashin mutunci ga Bishira 'yar Gombe.
Allah ya bar mana Kano.
To ga ɗan Kano, ɗan Kano duniya.
Kano akwai daɗi, sai ce muku zo ku ga duniya iri-iri a cikin ta, zuwa haɗa ku da manya-manyan mutane.
Abokan Bishira 'yar Gombe, wato waɗanda suka yi wannan bidiyon tare, su ne suka fito suka ba da labarin mutuwar abokin nasu, wato Bishira 'yar Gombe, inda suka roƙi mutane kan cewa su taya shi da addu'a domin shi tashi ta riga ta ƙare, ya riga ya cika. Sai dai amma bayan sun sanar da labarin mutuwar, mutane ba su yi wa Bashira 'yar Gombe addu'ar fatan alkhairi ba. Sai dai daga mai cewa Allah ya ƙara nauyin ƙasa, sai mai cewa mugun iri ya tafi, da dai sauran mugayen alkaba'i da aka ta jefa wa marigayi Bashira 'yar Gombe. Ga dai abokan nasa guda biyu bayan sun fara karɓar saƙonni marasa daɗi akan mutuwar abokin nasu, wato Bashira 'yar Gombe.
Wallahi wani abokinmu ne irin sun gaya maka, jama'a suka yi ta cewa wai ƙarya ne, wasu su ce wai ƙarya ne, wai bai mutu ba, wasu kuma wai sai su ce wai Allah Ubangiji shi ƙara, wasu su ce wai an rage mugun iri. Kai ka ji wata masifa.
Kuma bai ciwo mutane ba, bai sha mutane ba.
Haka kawai mutane in suka sa ka a gaba shikenan ka shiga uku.
ba ya kushi ba ko ba haka Saboda ya zama celebrities kawai a TikTok, shikenan duniya ta san shi.
To ba shi da bakin iyaye. Mu da muke ganin mu wala ba mu da bakin iyaye. Kullum iyaye mu ca suke mu je za mu ga kyau, za mu ga mai kyau, shi sa kullum muke ganin ci gaba.
Kyakkyawan ƙarshe.
Ya kuka gani? Babu yunwa ballanta na ishi ruwa a jikinmu wallahi. Ta ƙoshin jiya da na shekaran jiya duk a jikinmu wallahi.
Sun sani. Shegu.
Amma mutane gaskiya layi mutum ko ɗan adam shi sa aka ce mugu ne, ko ya mutu sai an ɗaure shi wallahi.
Sai dai talaucin ma da ke damun.
Kuma duk wanda wallahi kowa ijira tasa mutuwar. Kowa bai san yadda ƙarshen sa zai yi ba. A cikin mutum ya mutu ma amma bai huta ba a gurin al'umma annabi. Kowa ya abin da au ƙarya, dama ana ƙarya da mutuwa. Ku da za ku yi mai fatan alkhairi, Allah Ubangiji ji kansa ya gafarta masa. Amma shi ne za a ringa wai wasu har da Allah shi ƙara, wasu an rage mugun iri.
Ni abin ma da ban mamaki.
Maganganu iri-iri kaga.
Sai aka da abin da ya ban mamaki. Ashe wai yana da mugun makiya a rayuwa kai, amma
Sai fa ka mutu dama fa kake sa, sai fa abu ya same ka kake tantance masoyanka da
Amma wallahi Bashir ya duniya. Kaga makiyarsa kuwa sun cika kwamar
To in ba ku sani ba, ku sani gawar Bashir ai ta yi duniya, ta yi albarka. Inda iya mutanen ma da suka kai shi wallahi yayi duniya.
Bidiyon iyanan za mu saki bidiyon ta'aziyyar kai da aka yi, za ku gani.
Za su gani.
Sai dai dama an ce labarin 'yan daudu ba lallai ya zama labarin gaskiya ba, don haka Bishira 'yar Gomben da abokansa suka ce ya mutu, sai gashi ya fitar da sabon bidiyo. Bari kuma ku ji abin da ya ce a sabon bidiyon.
Gaskiya ni Bashir Gombe ba mutuwa ne ba, ina nan da raina kuma ina numfashi. Duk akwai wanda ya yi min magana yana buƙatar account ina zai yi wani abu da shi, shine in ɗauka na bashi. To ban ma san na ji yayi wannan posting din ba, saboda ni bana TikTok ma yanzu. Gaskiya na daina TikTok. To yi na ana ta kira na a waya, ana min text ga me yake faruwa, ana ta posting ka mutu, ka mutu. Na ce ni ban mutu ba, amma bari na san inda matsalar take. Na hau kan account ina na TikTok na duba na gani wannan yaron shi ya je posting. Amma da Allah da Annabi, masoyana na TikTok, ina mai baku hakurin akan abin da ya faru. Wallahi ban mutu ba, ina nan da raina. Fans ina ku ina ƙara gode muku. Sanan da waɗanda suke kira na a waya, na gode sosai. Ban fa mutu ba, ina raye. Kawai muna furcin social media ne da na mutane da suke ta posting ina na mutu, na mutu. Ban mutu ba. To ina raye, ina raye, ina raye, ban mutu ba, ban mutu ba, ina raye insha Allah. Gani nan Bashir Gombe naku yana raye. Ina gode, bisalam.